Ya haifar da matsaloli da dama a ƙasar nan. Ciki har da koma baya ga harkokin gwamnati da harkokin ma tattalin arzikin ƙasar ma gabaki ɗaya. Saboda idan aka aiwatar da kasafin kuɗi, shine 'yan kwangiloli waɗanda suka yi aiki za su samu a dukiya ta zo hannunsu kuma ta zagaya cikin al'umma. Sannan kuma aiwatar da kasafin kuɗi zai inganta harkar tsaro. Menene ta wani ɓangare? Saboda ai duka jami'an tsaron nan da suke a ƙasar nan kowane yana da kasafin kuɗi. Idan ka je ka diba kasafin kuɗin shi da abin da aka saka mashi, musamman capital component, za ka ga cewa ba wani abu ne wanda zai ƙarfafa gwiwa ba. So tsakanin da Allah, idan da gaske muke yi ana so a yi maganin matsalar tsaro, to fa sai an koma ga fundamental abubuwa, musamman harkar kasafin kuɗin nan.
Honorable, wasu za su ce kila kuma akwai gazawa daga ɓangaren majalisa.
Ai ba za ka ce majalisa ta gaza kai tsaye ba. Menene abin da majalisa za ta yi shine ta sanya ido, ta riƙa bibiya. Wannan kullum ana yi, da ni da duk wanda ke cikin majalisar nan ya san cewa akwai engagement tsakaninmu da accountant general ne, tsakaninmu da masu tattara abin da ake samu na ƙasar nan, ma'ana revenue da ake samu. Duka kullum majalisa tana engaging ɗinsu, ana ganin ya ina ake samun kuɗin nan, ina kuɗin nan ke tafiya, ya ake yin kaza, me ya sanya ba a ba da kuɗaɗen nan ba aka yi kaza.
Kun kafa wata ƙungiya, kamar me ƙungiyar take nufi? Kila za a yi mata kallon wasu 'yan majalisa ne ke adawa ko ke son fito na fito da gwamnati.
Ba magana fito na fito da mace ba da gwamnati, ai mun riga mun faɗa kai tsaye. Ni yanzu in ka ɗauka ɗan jam'iyyar APC ne mai mulki, kuma gwamnatin mu ce take mulki, amma wannan zai hana ka ce ga abin da aka yi wanda ba daidai ba ne ba a gyara shi. Idan ka ɗauka wasu 'yan adawa ne, to amma kuma ai mu ba adawa muke da gwamnati ba, biyayya muke yi mata, to amma kuma ba zai hana kuma mu ce wannan abin kuskure ne, ya kamata a gyara shi ba.
Yanzu gashi majalisa na hutu kuma kuna wannan korafi, ta za ku cimma wannan buƙata taku?
Yana daga cikin buƙatar da muke da ita shine ita majalisa tunda ta al'umma ce, kuma al'umma take ma aiki, kuma tana wakiltar al'umma ne gabaki ɗaya. Sannan kuma harkar kasafin kuɗin nan har yanzu fa ba fa gama 2024 ba, ma'ana 2024, 2025 da 2026. To idan an tafiya ta dinga tafiya a haka, to sai yaushe wai za a samar da kasafin kuɗin nan ne? Majalisa ta dawo ta kalli waɗannan abubuwan, ta tabbatar da abin da ya kamata ta yi a majalisance domin ganin cewa waɗannan abubuwan an shawo kansu. Wannan yana daga cikin abin da muke ganin cewa ba daidai ba ne ba a kama majalisa a rihe a tafi, kuma ga matsaloli ɗimbi suna jiran al'umma, ko kuma al'umma tana jiran majalisa ta yi wani abu wanda zai warware waɗannan matsalolin.
Kamar kun gana da shugabannin majalisar kan wannan buƙata?
Wato tattauna tana ci gaba, kuma muna ƙoƙari mu ga cewa mun nuna masu mafita ko kuma manufar abin da muke da shi akan wannan kuduri da muka zo da shi. Idan sun fahimce mu, ya kamata a ce an dawo an buɗe majalisa an ci gaba da ɗaukar matakai waɗanda za su kawo sauƙi ga al'ummar ƙasar nan.
Kamar yaushe kuke son a buɗe majalisar?
Ko da wani lokaci, ai kira ne muke yi. Idan gobe ko kuma ranar Talata shugaban majalisa ya ce mun ansa kiran waɗannan mutanen da suke abin nan a dawo abin nan, lafiya lau. Za mu dawo, za a ci gaba da harkar nan a ga cewa ya za a yi daga dawowa a ɗauki matakan da za su kawo ma al'umma sauƙi.
Honorable Abubakar Yahaya Kusa da kenan, ɗan majalisar wakilai daga jihar Katsina a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, da wasu daga cikin mutanen garin Woro na yankin ƙaramar hukumar Kiyama ta jihar Kwara da aka karɓo daga hannun 'yan bindiga suka bayyana halin da suka shiga a lokacin da aka yi garkuwa da su na tsawon wata 6 cikin daji, inda kimanin mata 10 da aka sace ke da juna biyu suka haihu, kuma wasu daga cikin jariran da aka haifa da wasu yaran suka mutu. Wata mai jego kuma ta rasa hannayenta biyu. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Yanzu haka dai wasu daga cikin mutanen na garin Woro da aka karɓo daga hannun 'yan bindiga suna asibiti ana kula da su sakamakon larurorin lafiya daban-daban da suke fama da su, wasu kuma suna murmurewa a wani masauki. Daga cikin mutanen akwai wata mata da aka sace tare da yaranta uku, kuma ɗauke da tsohon ciki a lokacin da aka sace su. Bayan ta haihu ta rasa dukkan hannayenta a sanadin hukuncin da aka ce an yanke mata bayan da ta yi satar fita da nufin kamo naman daji don ta ci saboda tsananin yunwa. Ga kuma ta bakinta.
Sunana Grace Sati. Wallahi muna cike da farin ciki yanzu. An cice mu daga wurin mutanen nan. Mun gode. Saboda abun da muka je mun gani a wurin babu mai daɗi ba.
Na ji jariri a yanzu tare da ke.
Gaskiya ga ta nan da farin cikin nata ma take yi. Lokacin da aka sace mu na je na haife ta can din. Watan ta 4 da haifuwa kenan.
To ya haihuwar ta zo muku a wannan waje?
Wasu mata ne wanda aka sata mu tare da mu su ne sun zo suna taimaka mana a wurin. Mu mata 10 ne muka haifu a wurin, amma duka inda muka dawo da yara masu rai guda biyar ne. Wata ta haifu tagwaye amma duk sun rasu ba su fiya ba.
To ya batun abinci da sauran kulawa?
Abincin dai wala ba wani abinci a wurin. Abinci daga in an ci da sahe sai wani sahe kuma wani lokaci ma ba a ba mu, haka za mu ini mu kwana da yunwa. Ba komai sai dai mu yi dimamin ruwa mu sha mu kwana. Wanda nake magana nan ma hannu na haka lankwashe bai da aiki yanzu. Na efo ina da ita a baya ma sun sa na kunce shi na soka da shi na kwanta da shi sun dore mu.
Kwana nawa kika hannun na ɗaure?
Na yi kwana 40 hannu na cikin dore nan. Da an salon mu shine an samu an kunce shi. Ga hannun ma lankwashe haka ba da zan ci abinci haka dai ana ɗauka abincin a bana bakin ci. Ban iya dore zanin.
Sai dai an sami ragin ɗaka a adadin mutanen da ya kamata a karɓo a bayanin da wata gimbiya ta yi.
Sunana Hauwa kuma ni ce amaryan sarkin Woron. Gidan namu mu huɗu aka ɗauke, ni da budurwa biyu da yarinya karama guda.
To akwai waɗanda suka rasu daga cikinku?
To an rasu amma yara ne sun rasu, ba babban da ya rasu wurin. Guda 13 suka rasu. Sannan waɗanda suka ansa addini sun zauna da su, su 12 ne. To yanzu dai muna godiya ga Allah da ya kuɓuta da mu cikin wannan hali.
To ya aka yi aka kuɓutar da ku?
Allah ne ya fita da mu amma ba mu san yadda ya kai ba.
Honorable Sa'idu Baba Ahmed, ɗan majalisar dokokin jihar Kwara, mai wakiltar yankin mutanen da aka karɓan, ya bayyana hamdala.
Alhamdulillah, muna cikin farin ciki Allah ya dawo muna da mutanenmu.
To ya aka yi aka karɓo su?
Mun san dai gwamnati ya yi ƙoƙari, President Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin su da gwamna ɗinmu Malam Abdulrahman Abdulrazak, abinda muka sani kenan.
To yaushe kuma za a mayar da su gida wajen iyalansu?
Ina ga dai daga yanzu zuwa kona 3, 4 in mun ga yanda lafiyansu yake, insha Allah za a sada su da iyalansu.
A ranar 3 ga watan Fabrairun da ya gabata ne dai, 'yan bindiga suka yi wa garin na Woro a yankin ƙaramar hukumar Kayama ta jihar Kwara dirar mikiya, inda suka kashe mutum fiye da 260 kuma suka yi awon gaba da mutum 176 baya ga ƙona gidaje fiye da 30. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin safe daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. Tutun a farkon shirin kun ji wani harin mayaƙan Hutu ya kashe aƙalla mutum 10 a Yemen. To madalla, yanzu sai filin gane mini hanya. A Najeriya, kwamitin Majalisar Dattijai mai kula da asusun gwamnati ya bayyana fatan shugabannin wasu hukumomi masu alaƙa da harkar haƙo man fetur za su bayyana gabansa domin amsa tambayoyi. A baya-bayan nan rahotanni sun ambato kwamitin na nuna ɓacin ransa kan yadda wasu